Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da jam'iyyar APC ke shirin gudanar da babban taron ta a ranar Alhamis don lalubo magajin Baba Ganduje, yanzu haka da jam'iyyar PDP ta shirya gudanar da babban taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a wannan mako don bayyana shiyar da za ta tura takarar kujerar shugaban ƙasa da mataimakinsa. Kamfanonin wutar lantarki sun yi barazanar katse lantarki a faɗin Najeriya saboda taurin bashi da ya kai naira tiriliyan 5 da ake bin gwamnatin tarayya. Ko me ya zafi haka?
Ya kamata gwamnati ta sa ido akan irin waɗannan. Bai kamata al'amarin wuta ya zama al'amari ne na wuru-wuru da gada-gada ba.
A yayin da ma'aunin tattalin arzikin Najeriya ya haura naira tiriliyan 3, bincike na nuni da cewar talauci ya ƙaru matuƙa a Najeriya a wannan zangon da tattalin arzikin ƙasar yake tumbatsa.
Dalili shine saboda canjin da aka samu ta bature is insignificant. Ɗan hikkun nan ne bai taka kara ya karya ba har da zai yi tasirin da 'yan Najeriya za su ga raguwar talauci da rashin aikin yi.
Ma sauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin ya kama al'amuran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Babbar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan na shirin gudanar da babban taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a ranar Alhamis don lalubo magajin bozon Baba Ganduje da ya zama shugaban jam'iyyar APC mai cikakken iko. Ana sa ran dai a wajen wannan taro ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kansa zai bayyana sabon shugaban jam'iyyar APC da zai zama limamin jam'iyyar APC da sauran dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar za su yi mubaya'a. Ita kuwa babbar jam'iyyar hamayya ta PDP shirin gudanar da taron kwamitin zantarwa na ƙasa take a wannan makon. Ana sa ran kwamitin zai karɓi rahoton kwamitin tsarin karɓa-karɓa da kuma kwamitin shirya babban taron jam'iyyar na ƙasa da ake sa ran za a gudanar tare a ƙarshen wannan shekarar. Mai magana da yawun jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Olagunabun shi ya bayyana kayan zantawarsa da manema labarai da ya bayyana cewar shirye-shirye sun yi nisa matuƙa na ganin an gudanar da taron cikin nasara ba tare da cikas ba. Da wannan bari mu ɗauki kalaman Dr. Abdulsalam Kani da ke tsokaci akan ma'aunin tattalin arzikin Najeriya da ya haura naira tiriliyan 3 da bincike yake nuni da cewar talauci ya ƙaru matuƙa a ƙasar mu Najeriya a wannan zango da tattalin arzikin ƙasar ke ci gaba da tumbatsa.
Wannan abu na farko dai mu tunasar da mutane cewa shi GDP ɗin nan da ake ta faɗa, gross domestic products ɗin nan, ma'auni na ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ko arzikin da ƙasa take samarwa a kowace shekara, wanda ya haɗa da ƙididdiga na kayayyaki da ake samarwa da aikace-aikacen da ake gudanarwa a cikin ƙasa. To idan ka duba wannan rahoto da ita hukumar ƙididdiga ta fitar, ta fitar da cewa a zango na ɗaya na wannan shekarar da muke ciki ya kai kaso 3.1, wanda in ka kamanta da shekarar da ta gabata yana kaso 2.27. Kaga za mu ce an samu ƙaruwa na arziki ko abin da ake cewa production ɗin kayayyaki ya daɗu, aikace-aikacen da ake gudanarwa a cikin ƙasa sun ƙaru matuƙar gaske. Kaga a nan sai mu ce me ya janyo aka samu wannan ƙaruwa? To ita wannan hukuma ta ƙididdiga ta ce saboda abin da ake cewa service sector, Aikace-aikace da ake gudanarwa wanda ya shafi abubuwan banki, kafafen sada zumunta da sauran dai aikace-aikace da zaka faɗa, shine ya ba da gudunmuwar kaso 57.5 na wannan numfasawar da aka samu na tattalin arzikin Najeriya. To amma kuma duk da haka sai ya zamanto talauci, rashin aikin yi, cin basussuka da sauran matsaloli ƙaruwa suka yi a Najeriya. Kaga tambayar, to ya aka yi tattalin arzikin ya numfasa, arzikin da ake samarwa ya numfasa, kayayyakin da ake samarwa da aikace-aikace duk sun numfasa, ya aka yi kuma talauci yake ƙamari? Amsar shine, in ka kalli canjin da aka samu shekarar da ta gabata kaso 2.2, yanzu kaso 3.1. Dalili shine saboda canjin da aka samu ta bature is insignificant, ɗan hikkun nan ne, bai taka kara ya karya ba har da zai yi tasirin da 'yan Najeriya za su ga raguwar talauci da rashin aikin yi muraran ko zahiri a cikin ƙasarmu. Sannan mu sani cewa akwai masana da dama da sun tafi akan cewa shi fa ƙaruwar GDP ba lalle yana nufin walwala da jin daɗi a gan shi muraran a fuskokin 'yan ƙasa ba. Amma dai ni abin da nake faɗa, abin da ya sa GDP ya daɗu kuma talauci yana ci gaba da ƙamari saboda daɗuwar 'yan hikkun nan ce, ba ta taka kara ta karya ba.
Dr. Abdulsalam Kani kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya. So kuwa kamfanonin lantarki barazanan katse lantarkin suka yi faɗin tarayyar ƙasar nan saboda abin da sai kira tarin tilin bashi da yau gwamnatin tarayya katuto da kamfanonin suka ce ya zama musu dole su katse wutar lantarki da ke faɗin tarayyar ƙasar nan, domin yanzu haka dai suna bin gwamnatin tarayya bashi da ya haura naira tiriliyan 5. Taurin bashin wadda ke barazana ga ci gaba da ayyukan kamfanonin ya haɗa da naira tiriliyan 1 na wutar lantarki da aka sha a wata shidan farko na wannan shekarar, sai kuma naira tiriliyan 2 na shekarar ta gabata, da kuma naira tiriliyan 2 da aka sha a shekarun da suka gabata. Shugaban ƙungiyar kamfanonin samar da wutar lantarki a Najeriya, Dr. Joe Ogaji, ta bayyana cewar kamfanonin sun daɗe suna nuna kishin ƙasa ta hanyar ci gaba da samar da wutar lantarki duk da rashin biyan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya. Amma dai ya zama musu tilas a yanzu dai su datse wutar lantarkin domin su masu tsira da mutuncinsu. Sai dai ministan makamashi Adebayo Adelabu ya bayyana cewar gwamnatin tarayya na iyakan ƙoƙarinta na ganin ta rage waɗannan ɓangarori tarin tilin basussuka da suke bin gwamnatin tarayya. Yayin da Tele Harun Muhammad, masana harkokin yau da kullum, ya yi tsokaci akan wannan batu.
Matsalan wuta a Najeriya kaman matsalolin da ke fuskantar ƙasar ne gaba ɗaya fannoni daban-daban. Kuma wasu abubuwan za ka iya cewa da gangan ne aka damalmala su. Dokokin da suka kafa irin waɗannan abubuwa tun lokacin da aka sami 'yancin kai. An ce an za a sai da kamfanonin gwamnati, wanda wutar lantarki yana ɗaya daga cikin irin waɗannan kamfanoni na gwamnati. An ce an sai da wasu ɓangare. Ya zamana duk abubuwan ya rikirkice. Ƙa'idan sai da kamfanonin gwamnatin ba a yi ba. Yadda Bankin Duniya ta buƙaci a yi aka sa san rai. Kuma ita kanta Bankin Duniya da ta ba da wannan shawara gurguwan shawara ne. Dan ba irin shawarwarin da take bayarwa ma ƙasashen Turai da take mu'amala da su. To haka abubuwan suka kasance. Ya zamana dokokin da suka tabbatar da cewa in kana buƙatar wutar lantarki za a sa maka waya, a sa maka fal waya, a sa maka mita, komai ya zama na kamfanin ne a madadin gwamnati. An zo an saida, sai a zo a ce an yanke maka wuta, an zo an saida. Saboda haka in ka sa wuta kai zaka je ka siyo mita, ka siyo fal waya, ka siyo waya. To da wani dalili an yanke maka wuta za a cire maka waya a tafi da ita? Idan har za a yi haka, kamata ya a ce an gyara dokokin da suke tanaji cewa waɗannan kaya na gwamnati ne, yanzu an saida na masu zaman kansu, sai a canza doka cewa idan ka je ka siyo abu naka ba da za a ce na gwamnati ne. An zan sa wuta, na je na siyo waya, na siyo fal waya, na siyo mita, to da wani dalili kuma wani ɗan kasuwa zai zo ya cire ya?
Tafi min da kayana. Shi yasa duk abubuwan ya zama wani iri. Shi yasa kuma mutane suka koma satan wuta ta bayan gida, su ja wuta. In ma suna da mita ne da ake sa kati, sai ya zama abubuwa da ya zama na ba sauƙi. To yanzu gashi ana maganan yajin aiki, ana maganan ana biyan kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Kuma tun da aka sai da waɗannan kamfanin wuta, haka ake a ringizon kuɗaɗe ga waɗanda suka sai waɗannan kamfanoni. A ƙirga kuɗaɗe maƙudai masu yawa a ba su, kuma kamfanonin nasu ne, su zo su karɓi kuɗaɗe a wajen masu sayan wuta, wajen kwastomomi masu amfani da wuta. To wannan wani irin tsari ne ya zama na ba sauƙi ta ko'ina? Ya kamata gwamnati ta sa ido akan irin waɗannan. Bai kamata al'amarin wuta ya zama al'amari ne na wuru-wuru da gada-gada ba, ya zama na ana amfani da dama ana azabtar da 'yan ƙasa, a zo a matsa maka sai ka biya kuɗi masu yawa. Wutan nan kuma bashi. Rashin wannan wuta ya gurgunta masana'antu da yawa.
Dr. Alharin Muhammad kenan, masana harkokin yau da kullum a Najeriya. Ano guda kuwa, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ne da ke wakiltar jihar Kogi aka hango ta harabar Majalisar Dattawan Najeriya, sai dai jami'an tsaro da ke harabar majalisar sun ce ba za ta shiga cikin zauren majalisar ba tun da dai majalisar ta ba da umarnin cewar a dakatar da ita. Duk da cewar wata babban kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ba da umarnin cewar dakatarwar da aka yi wa Natasha ya haramta. Sai dai duk ƙoƙarin da Sanata Natasha ta yi da dukkanin makarrabanta, abin ya cira, wadda da ƙarshen ƙarshe dai su ƙara gaba ba samu sun shiga cikin zauren majalisar dattawa ma jajayen kujeru ba. Yayin da majalisar ta ce tunin dai zauren majalisar dattawa suka ɗauka ƙara dangane da wancan hukuncin da kotun ta zantar, da suke ganin lokaci bai ba da Natashan za ta dawo cikin zauren majalisar. Yanzu dai lokaci ne kadai zai tabbatar da ƙarshen wannan dambarwa. So ko al'ummar da ke yankin bakin ruwan garin Kaduna kokawa suka yi dangane da yadda ake gudanar musu da aikin titin Nnamdi Azikiwe da ke bypass, da yanzu haka dai titin ya zame musu annoba da ba sa iya tsallakawa shigo cikin garin Kaduna, duba da irin matsaloli da suke gabza karo da shi, da suke kira da masu ruwa da ke na ganin sun kawo ƙarshen aikin wannan titi. Yanzu haka dai kowa ke ji a jikinsa a yankin nasu.
Sunana Suleiman Muhammad. Gyaran da ake albarka ne, amma gaskiya authority wanda ya kamata suna kulawa da wannan titin, gaskiya kamata da show up into their games. Jami'an tsaron da masu wanda aka ba aikin ma su gaskiya kamata su tashi tsaye. So ni abin da nake son emphasize on shine gwamnati su ja musu kunne, ko su masu aikin su dan sa sign alamu yawa ga hanyar da za ku bi.
Sunana Zubairu Yakubu. Wannan aiki dai za mu ce ci gaba ne, amma mai haƙar rijiya. Saboda aiki ne wanda ake yin shi yana asarar rayuka, ga cunkoso, wanda zai tsallaka hanya yanzu ya fito daga Rigasa ko zai tsallaka ya shiga gari ya harkoki. Gaskiya da ani da Allah, in bai lura da kyau ba, rayukanmu yana cikin hatsari.
Suna na Usama Sidi daga nan hanyar Rigasa bakin ruwa. Gaskiya nan manyan motoci ba su da haƙuri.
To alhamdulillah, sunana Alhaji Ibrahim Yawo Isa, wanda ka fi sani da Baban Lakacalla, sarkin sabon garin Tudun Wada Kaduna. To ni da farko dai zan gode ma Allah ne ma da har Allah ya kawo hankalinku kuka ga ya kamata mu zo mu isar da koken al'umma. Wannan babban titi na Nnamdi Azikiwe wanda yake express, wanda ya take cikin karamar hukumar Kaduna ta Kudu mafi yawancinta. Wannan aikin titin ya fara ne daga Command Junction zuwa Mando Roundabout. Amma tsakani da Allah da Annabi, al'umman yankunan da suka shafi unguwannin namu suna cikin wannan hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban matsalar da muke fama da shi mu yanzu a unguwanninmu, duk inda masu aikin titin nan suka yi, akwai manyan U-turn da ake amfana da shi, wanda muna ganin ma U-turn din sun yi mana kaɗan, amma kuma yanzu an zo suna aikin ma duk su kukkulle U-turn din. Kullum ina tsoron fita in je ofis ɗina, kullum kuma ina tunanin in zan dawo ya zan yi, saboda rashin hanya, aikin dai baya tafiya.
Wasu daga cikin al'ummar yankin gundumar Rigasa kenan ke kokawa da yadda ake aikin titin Nnamdi Azikiwe, da yanzu haka dai kowa ke korafi akan yadda aikin ke gudana, wanda ake jinkiri na gudanar da aikin, da suke ganin lokaci da gwamnatin tarayya za ta himmatu na ganin an kawo ƙarshen wannan aiki. A can gefe guda kuwa, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta NLC na ƙasa reshen jihar Kano, Kwamarar Ayuba Suleiman ne ya jawabi wajen taron buɗe sabuwar tashar mota na zamani da taron ya gudana garin Sobawan ƙaramar hukumar Igabi. Da wajen wannan taro da Kwamarar Ayuba ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da kuma 'yan kasuwa da ƙungiyoyin ƙwadago na ganin an gudu tare an tsira tare.
A matsayina na shugaban ƙungiyar ma'aikata ta Najeriya Labour Congress, wasu za su iya mamaki ko su tambaya. Dalilin mu zuwan mu nan, kun lura fiye da rabin mutanen da ke nan wanda dai suka zo don wannan al'amari, za ku ga 'yan ƙungiyar mu ne na road transport. Up National.
To wannan babban ƙungiya ɗaya ne daga cikin manyan kungiyoyi da suke ƙarƙashin Nigeria Labour Congress. Kungiya ne da muke alfahari da su, don haka muka zo nan yau. Wannan al'amari za a kaddamar na mutanen Igabi ne, amma na ma'aikatan jihar Kaduna ne ta ƙarƙashin wannan ƙungiya namu mai albarka. Wannan tasha da za a taso daga Kawo, duk wanda ya san shi zai ga wannan ƙungiya namu ita take gudanar da shi. Tun nemo filin ma, Sarkin Soba yana gaya min ita ƙungiya ita ta zo ta fara maganar neman wannan wuri shekara 3 baya da ya wuce. To muna so mai godiya kan caka yawaita bayani ga mai girma gwamna. Wannan al'amari da za a kaddamar yau, in Allah yarda, zai amfani ma'aikatan jihar Kaduna, zai amfani jama'ar jihar Kaduna. Amma babban roman da za a fara samu, mu 'yan ƙungiya na Road Transport Workers, mu za mu gudanar da wannan tasha, saboda ka arziki ne zai zo gare mu. Wancan tasha ya yi ƙarami, ya yi cikin gari. In aka dawo nan, za mu faɗaɗa, za mu ƙara ɗaukar 'yan ƙungiya, kuma za mu ci gaba da gudanar da al'amuran gudanar da sufuri na jihar Kaduna. Ƙara da cewa mai girma gwamna, wannan ɗaya daga cikin abubuwan da kake mana ne na alheri. Ba za mu manta da wannan ba. A madadin ma'aikatan jihar Kaduna muna godiya, Allah ya saka maka da alheri. Amma akwai abubuwan alheri, ko kamar an yi bayani kwanaki an kaddamar da motoci masu amfani da CNG guda 100, wanda mai girma gwamna ya ba ma'aikatan jihar Kaduna guda 20 a ciki. Muna godiya, mai girma gwamna. Kuma a takaicen takaicewa, babu abin da za a yi da ya shafi ma'aikata ko ci gaba a jihar Kaduna ba a sa mu 'yan ƙungiyar kodago ba. Jiya ma a kaddamar da raba taki, mai girma gwamna ya samu a cikin wannan kwamiti da za a raba taki. Wancan shekaran da ya wuce da mu aka yi. Ba abin da ake na ci gaba a jihar nan da ba a yi da mu 'yan kodago. Da wannan dalili muna godiya, mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri. Duk da mu ba 'yan siyasa ba ne, amma dai mu ma za mu iya cewa an ce yaba kyauta tukwici. Ba zan ce Allah ya kai mu da 2027, in Allah ya da mu ma za mu ba da goyon bayan mu da izinin Allah, yadda muke jin daɗi mu ci gaba da jin daɗi in Allah ya.
Comrade Ayuba Suleiman kenan, shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC a jihar Kaduna. Shi ma shugaban karamar hukumar Igabi, Honorable Sani Abdullahi Zangon Aya, ya yi jawabi a wajen wannan taro mai cike da tarihi da yake ba gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, bisa kaddamar da wannan muhimmancin aiki da ya musa karamar hukumar tasu.
Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Dr. Malam Uba Sani, gwamnan talakawa, gwamnan al'umman birni da ƙauyuka, mai girma mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, sakataren gwamnatin jiha, sauran al'umma, sarakuna, shugabannin direbobi, yan uwana yan karamar hukumar Igabi gida, assalamu alaikum. Yau rana ce mai cike da ɗimbin tarihi a jihar Kaduna, kuma musamman mu 'yan karamar hukumar Igabi. Kusan mu ne karamar hukumar da za mu ce mu ne 'yan lele. Ba don kome ba, mai girma gwamna, kamar yadda mai bayani ya faɗa, ba da daɗewa ba a wannan babban karamar hukuma namu mai albarka ka gayyato mana shugaban ƙasa sukutum ya zo don ƙaddamar da babban aiki musamman don raya matasa. Kowa ya san yadda karamar hukumar Igabi take, wadda Allah ya mana baiwa da al'umma. Ka dubi zuciyan 'yan karamar hukumar Igabi, aka zo aka gina mana wannan babban wuri don raya matasa. Saboda haka, mai girma gwamna, al'umman karamar hukumar Igabi muna alfahari da wannan takaitaccen lokaci, domin zuwa yanzu jihar Kaduna ta saitu, kowa ya shaida haka. Don na tabbatar yanzu haka daga inda ka fito akwai babban hanya wanda ka kaddamar ka biyo, wato hanyar mu wadda ta taso daga Gadar Gayan zuwa Kujama. Mai girma gwamna, 'yan karamar hukumar Igabi muna alfahari da wannan ayyuka, kuma gashi a yanzu babban tashanmu na Kawo ta dawo wannan karamar hukuma. Wannan ba ƙaramin tarihi ne ba, kuma tarihi ne wanda ba za mu manta taɓa mantawa da shi ba. Saboda haka, mai girma gwamna, 'yan karamar hukumar Igabi sun ba ni dama in yi amfani da wannan dama in tabbatar maka muna godiya da irin wannan roman demokaradiyya da muka kwankwada. Baya ga haka, mai girma gwamna, muna mai tabbatar maka mu a karamar hukumar Igabi mu babu korafi. 2027 a shirye muke mu mai da biki, muna jiran wannan lokaci, kuma insha Allahu kamar yadda muka zamo na ɗaya, haka yanzu din ma za mu maimaita bi izinin Allah da wani bata lokaci.
Shugaban ƙaramar hukumar Igabi, Honorable Sani Abdu Zangon Aya kenan. Sai dai Mala Adamin Gawa cewa yake waziran fadan gwamnatin jihar Kaduna fa ba sa faɗa wa jagoran gwamnatin jihar Kaduna gaskiya, duba da irin rafkanuwa da ake tafkawa a 'yan kwanakin nan. Amma an kasa samun mutumin da zai shaida wa gwamna cewar an samu matsala. A da haka lokaci da ya ce magana ta gaskiya zai shaida wa gwamnan jihar Kaduna gaskiyar lamarin abin da ke faruwa a faɗin jihar Kaduna.
Yau ka duba wannan gwamna na Kaduna, an ƙi mai gaskiya, ya je ya kwance shi a gida bacci kawai ke ta shakarawa.
Abin da yake ba gani ba.
Baban nan da Allah surutu ne a rediyo, duk wannan kamanta da shi. Ai alhamdulillah, yau ɗan riga in za mu hankali, za mu hankali kan wani ya je mana talawata APC. Saboda mu ɗinnan a lokacin ma Nasir Irfa'i ya sai gida 85 an rushe, akwai Lakwaja, akwai kan hanya ko ta ina. To Uba Sani duk Kaduna State ba suka maka gata irin gasa. Da zaɓe ne ya lalace, Malam Nasiru da kansa ya je tara matanmu da 'ya'yanmu da manyanmu, ya roƙi arziki, ya faɗi har ƙasa, ya ce yana roƙon arziki don Allah a yi Uba Sani. Aka zo aka yi Uba Sani, tun da muka Uba Sanin nan aka zo shiru. Muka dawo kasuwa, aka zo bakin dogo, aka tara 'yan tumatir, 'yan tarugu, 'yan albasa. Yau wa gari wa 'yan bakin dogo, yau ga su ma wayyo Allah suke ta yi kamar yadda muke wayyo Allah mu 'yan adawa.
Amma an ji ka tana ta kira kiraye a zo a kyarasa wasu ayyuka a yankin Rigasan, ba a yi ba.
Di malam nariya yau ne ka san abin nan kufai haka ta koma. In zaka je nariya sai kayan kibiza, sai ka kiyo can sama wajen kilomita nawa. Da Allah baba abu ka ƙyale mu ga gwamna gaskiya.
Amma sun ce sun koma aikin.
Wani aiki? Ka je baba ka ga aikin ba Allah da Allah. Wannan fa malam, wai dan girman Allah wannan aikin da ake yi, baba Habu, dan Allah, dan girman Allah ku dan cewa ana aiki a Kaduna da Allah, aika aika ne da Allah. Wannan mutumin ku bari mu ga mai gaskiya. Mai girma gwamna, ni Adamu in ba su ga gaskiya, ni Adamu in ga na ga ma gaskiya. Ka kiyaye taba kowa. Bakin dogo akwai bayan Allah, shekara 40 ake ci abinci a wurin. Yau ma Allah sai ka zo ka ga hanya, dan girman Allah. Kullum ɗan APC nan kuka su hanya ƙwaya ɗaya daga bakin dogo kawai zuwa Fanteka, ka zo ga yadda ka san ana yaƙi in aka yi ruwa. Ka alhamdulillah, na gode ma Allah, ko kwana 3 ba a yi ba, dan Salihi mota shi ta kafe a wurin. Na gode ma Allah, yara suka tura masa duk wani dan media, kowa ne kai wallahi zo mu zauna nan, kowa ya shiru, duka yayi duka.
Amma ko ka jam'iyyar.
Eh, ni na ka APC, amma kuma aka ga Allah taimake ni, ba na yin ta ne, ka gani?
Ka tuba ne?
Na tuba APC da na tuba.
Sun yafe ma?
A sun yafe min. Bari ka ji babu aiki babu, in kuma akwai aiki a zo a kai in gawa. Ni dan riga sani, dan girman Allah, kai dan riga sani kake zuwa kai ta babatu a rediyo kaza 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 kaza. Ina kiran kannan gwamna, akwai Baba Isa a cikin su, dan girman Allah Baba Isa kai haƙuri, zaɓe zai zo, ba a ce ku kama in gawa ba, ku doki in gawa ba.
Ba abin da aka yi riga.
Ya ka ji Baba Isa ba kuma na komai a rigasa ba. Don Allah kai na ga kana wahala akan gwamnan nan, amma Baba Isa kai wa Allah, kai wa darajar manzon Allah, ni ina roƙonka arziki hanya ƙwaya ɗaya, akwai layin dogara ga Allah. Baba Isa, ko cikin kuɗin ka ne ka cire dan girman Allah kai wannan hanya, saboda in aka zo Baba Isa ba abin da ku nuna a Kaduna.
Mala da Mayin Gawa kenan, sarkin yaƙin Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ke kokawa da salon jagorancin gwamnatin jami'ar APC a jihar Kaduna. Sai dai za a iya cewar ba Ingawan ne kaɗai yake an karar da gwamnatin jihar Kaduna ba, a ta su kansu magoya bayan jami'ar APC irin su Kamis ɗan Inna na ci gaba da kokawa akan yadda ake samun zaizaya na magoya baya jami'ar APC, da ya ɗaura laifin hakan kacokan ga masu riƙe da mukaman siyasa a faɗin jihar Kaduna da ake zargin ba sa kyautatawa 'yan siyasa.
Ya kamata a ce gwamnatin jam'iyyar APC mai albarka, tun daga federal har zuwa gwamnatocin jihohi gabaki ɗaya, kada mu bari wankin hula ya kai mu dare, domin muna ganin alamu yadda ake ɗiban mana membobinmu, ake mana ɗiban 'ya'yan kaɗanya in ji Hausawa, suna komawa jam'iyyar nan ta ADC, wato 'yan coalition. Wannan abun ba zai taɓa haifan mana gwamnatin jam'iyyar APC ɗa mai ido ba, musamman kamar a nan jihar Kaduna. Muna ganin yadda ake zawarcin 'ya'yan jam'iyyunmu, ana zuwa ana musu wasu alƙawarukan babarodo, alhali mun san cewa me jiya ta yi ballantana yau. Ya kamata a ce wayannan political appointees din wannan gwamna Malam Uba Sani ya janyo su jikinsa domin su taimake shi, su taimaki jihar Kaduna, su taimaki talakan jihar Kaduna. Menene suke yunkurin yi domin talakan jihar Kaduna ya tabbatar da cewa an yi canjin gwamnati mai albarka, ba irin gwamnatin baya ba yadda aka rusa tattalin arzikin jihar Kaduna, aka rusa harkar ilimin jihar Kaduna, aka rusa ilimin jihar Kaduna, aka rusa kasuwanci a jihar Kaduna. To yanzu gwamna Malam Uba Sani ya yi iya ƙoƙarin shi, ya dawo da harkar tsaro, an samu zaman lafiya tsakanin musulmi da kirista, an samu zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya, an samu zaman lafiya tsakanin masu tada kayan baya da mutanen gari. Alhamdulillah, kwalliya ta biya anin sabuninta. Sannan an ƙara samun ilimi mai inganci, 'ya'yan talakawa suna karatu, alhamdulillah, an rage musu kuɗin makaranta, sannan kasuwanci ya albarka, tattalin arzikin jihar Kaduna ya dawo. Amma menene matsalan? Shin menene kwamishinoninmu suke yi? Menene SAS Mu suke yi? Menene famsa din suke yi? Menene ministocin mu na tarayya suke yi? A ce yau za a ba mutum minista ko a ba shi kwamishina, Alhaji Umar, a ce an waye gari wata 6 ko wata 3 an same shi da almundanan kuɗaɗe a ƙasar, a gwamnatin tarayya ko a gwamnatin jiha, kuma ga talakan jihar Kaduna ko talakan gwamnatin tarayya yana wayo Allah, wayo Allah. Shin menene mafita a gare mu?
To baka ganin watakila rashin iya salon gudanar da shugabanci ne watakila daga fadar shugaban kasa zuwa gwamnonin jihohin ake samun irin wannan matsaloli, sannan kuma su mutanen naku suke ta ƙoƙarin ficewa daga jam'iyyar ta APC?
Alhaji Umar, ka san Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun mafare. Gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu tana iya ƙoƙarin ta, haka zalika gwamnatin Balaraban gwamna Malam Uba Sani shi ma alhamdulillah yana iya kan ƙoƙarin sa yadda zai yi ba dare ba rana, ya shiga lungu lungu, ya shiga sako sako, ya zama fa limamin raya karkara da birane. A irin wannan ƙoƙarin da Balaraban gwamna yake, Malam Uba Sani, ya kamata a ce an yaba masa. Mu 'yan jihar Kaduna sai dai mu ce alhamdulillah nazibi ni mati da timu salati, yanzu ne muka san cewa ana gwamnati, amma menene wasu daga cikin talakawa mu da muke shiga cikin gari muke jin ra'ayoyin al'umma, mu mun san irin almundanan da ake yi na menene, na rashin nuna halin ko an kula ga talakan jihar Kaduna. To ya kamata a ce gwamnatocinmu su dawo hankalin su ya jikinsu. Ba za mu yadda a riga ɗebe mana 'ya'yan jam'iyyar mu ba, ana komawa da su wata jam'iyya, ana musu alƙawarin da ba haka ba ne. Domin menene? Ana so a dawo da gwamnatin jihar Kaduna baya.
Malam Kamis Danyin nake nan guda daga cikin magoya jami'ar APC a jihar Kaduna.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da aka muka ƙarshen wannan shiri na kowane gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.